Amin alaikum salam. Ka shigo?
Baba ta. Zainab. Bayar Allah. Ita babata bata gidan nan ne?
Bata nan.
Kin san cewa yarinyar nan bata gida, babata kuma kina kallo na je ina kiranta.
Da ka zo wucewa kai kake kiranta, ina cewa ma malam an shigo ko kallo na baka yi ba. To baka saka ni a ciki ba, dan me zan shiga? Ai hadisi ne ingantacce, mutum ya bar abin da babu ruwansa.
Malama, har hadisi kike kawowa?
Eh.
Tabbe ta.
Ka san ba jahila.
Eh, amma jahilcin fa iri-iri ne.
To.
Akwai wani ya karanta bai gane ba, jahili ne. Akwai wani ya karanta ya gane baya aiki da shi, jahili ne. Saboda haka karatu ba shi ne ba, kuma duk wanda yawa annabi ƙarya wajen faɗar wani abu cewa annabi ya ce, ya saurari masaukinsa a wutar jahannama.
A gaya min yadda yake.
To yanzu ke yanzu a irin fasararki da aka ce abin da ba ruwanka, yanzu ba ruwanki da ni, ba ruwanki da 'yata?
Babu abin da ya shafe ni da ka zo baka tambaye ni ba. Idan da ka tambaye ni ina yarinya nan sai in gaya maka. Amma ka wuce kana lalubanta, kaga ko ba ruwana a cikin wannan.
To shikenan, yanzu da ruwanki na tambaye ki tan ina ta tafi?
Aikenta ne.
Ina?
A gidan yar uwarta.
Wace ce yar uwarta?
Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. To ban da abin malam, yadda aka haifa uwa da uba suka mutu ita kaɗai to kwal. Tana da wata 'yar uwa ne da ta wuce 'yarka?
Au yanzu gorin iyayenta sun mutum ma sai kin mata gori? Gaya mun me ta je yi?
Jiya ta je ta ɗan kakkama mata 'yan ayyuka.
Me aikin? Macen kawai da ita daga ita sai mijinta shine sai an tafi an taya ta wani aiki, aikin me? Ke a nan gidan ba surfe kika da niƙa ba da?
To ni dai na yi sulfe na yi sussuka ƙwarai da gaske a gidanka. Amma na al'amari ne irin na da, yanzu ku an shigo zamani. Kuma ko a da ɗin fa malam, kawai dai idan Allah ya jarrabi mutum sai dai ya haƙuri, amma ko a lokacin maza ingantattu suna ɗauko wa matansu masu kula da su, masu yi musu aiki, amma haka na haƙura na jajirce na zauna.
Wato kenan ni ba ingantaccen namiji ba ne.
Ni dai ban faɗa ba.
To amma me ya hana ki ki banni ki je ki nemo ingantaccen? Ai mazan suna da yawa.
To ni dai tunda Allah ya nufe ni in zauna kullum ana gaya min qala Allahu qala Rasulu a dan kwafe ni wani abin ina so ina ji ina gani saboda tsoron Allah, haka nake haƙura, haka muka shekare. To dole kuwa yarinya ta ta huta. Kuma da zaka ce ta je ana bautar da ita ana sa ta aiki, me a ciki? Gogewa za ta iya wahalar duniya. Duk inda Allah ya kai ta, in ta je gidan hutu fa li'ima, in ta je inda za ta yi irin wannan din shikenan, amma ba zai yiwu ba kai jimami ni tagumi mu ci gaba da rayuwa a haka ba zai yiwu ba.
To bari in gaya miki, karatun da kika yi bai miki amfani ba in ma kin yin. Duk abin da mace ta yi na wahala a gidan mijinta tana da lada a gurin Allah a lahirarta da kuma duniyarta. Ba haka kurin ake wahala a banza ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa daraja duk duniya da lahira gaba ɗaya. Amma ana yin kwanaki a gidansa ba ya abinci ba. Kike wannan maganganun da yake karatun ki karatun shirme ne.
Haba dan Allah.
To ban ba a faɗi ƙala Allah ƙala Rasul ba, ga yan ƙalawa kike so?
Shi ne abin da za a faɗa, amma ba zai yiwu a dinga hana ka ka sarara ba a cikin rayuwarka. Ai shi addini nasiha ne, kuma addini ba takura a cikinsa.
A da takura.
Kai dai kana takurawar.
Akwai takura. Dan dole ne abin da ya kamata ka yi ka yi shi, in ba kai ba takura za ta zo da tafi wannan.
To, karatu na gaba ina sauraron ka.
Au. To, haka ma na dawo?